Akwai faɗa a baki, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadun Rasulullah, amantu billahi wa rusulihi, Allahul ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan duk faɗa ce ta imani da baki. Akwai imani ya ɗarsu a zuciyarka, ka yadda ka gaskata duk abin da Allah ya faɗa a cikin zuciyarka, ka tabbatar da shi, sannan kuma ka tashi ka aikata shi a aikace, kamar kai sallah, kai azumi, kai haji, ka ba da zakka da sauran ayyuka da suke a fili na imani. Sannan imani yazidu, yana ƙaruwa bi ziyadatil a'malis salihah. In ana aiki na ƙwarai, in kana sallah ƙara imaninka kake, in kana fidda zakka ƙara imaninka kake, in kana karatun Qur'ani, in kana istighfari, in kana salatin annabi, in kana hailala, in kana neman ilimi, in kana sada zumunta, in kana bin iyaye, duka ayyukan alheri suna ƙara imani. Sannan kana saɓo, kana aikata laifi, to imaninka raguwa yake, tauyewa yake. Da haka wayan kusu bi nuqsaniha, yana tauyewa da tawayar aiki mai kyau. Da haka abubuwan akwai asbabu ziyadatul iman, akwai asbabu nuqsanil iman. Akwai abubuwan da suke ƙara imani, su ƙara malejinsa, su ƙara darajarsa, su ƙara yawansa. Da haka imani yazidu wa imani yanqusu. Sannan matsala ta huɗu shine al'imanu yana da arkan guda shida. Manya-manyan rukunin imani guda shida ne. Su ne a hadisin Jibril yake cewa ma huwal iman, ya ce al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Imani tushensa kai imani da Allah, kai imani da mala'ikun Allah, kai imani da littattafan Allah, kai imani da manzannin Allah, kai imani da ranar lahira, kai imani da kaddara wacce ta zo maka da abin da kake so da wacce ta zo maka da abin da baka so, duka daga Allah ne. Sannan matsala ta biyar, imani yana da halawa, yana da halawa. Thalasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Abubuwa guda uku in ka same su to ka samu zazzakan imani. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah, kana son Allah so mai tsananin da zai saka bauta masa. Kana son manzon Allah sanda zai tunkuɗa ka ka bi shi sau da ƙafa ciki da waje. To wannan yana cikin imani. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Sannan ka so dan uwanka musulmi ba dan komai kake son sa ba sai don Allah. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so dan Allah, ya ki dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan ya cika imaninsa. Sannan ya ce wa an yakraha an ya'uda fil kufri, ka dinga kyamar komawa ko fadawa cikin kafirci. Kama yakrahu an yulqa fin nar, kamar yadda kake tsoron kada a jefa ka a cikin wuta, to ka dinga jin tsoron kafirci haka. Sannan matsala ta shida, imani yana da ta'am, at-ta'am wato yana da zaki. Shi yasa ce zaqa ta'amal iman man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan wa rasulan. Zaqa ta'amal iman, ya ɗanɗana zaƙin imani. Waye ɗanɗana zaƙin imani? Man radiya billahi rabban, wanda ya amince, ya yadda, ya gamsu cewa ba abun da zai bauta wa sai Allah. Allah shine Rabbu, Al-Khaliqu, Al-Maliku, Al-Mudabbiru, Al-Mustahiqu lil ibadati. Ya yadda da wannan. Wa bil islam dinan, ya yadda inna dina inda Allahil islam. Ya yadda babu wani addini karɓaɓɓe a wajen Allah sai musulunci. Wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda ya kama wata hanya ba musulunci ba, Allah ba zai karɓa masa ba. Wa raditu lakum al-islam dina, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Addinin Allah shine musulunci. To ya yarda da wannan. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyan, ya yarda manzo Allah shine nabiyullah, shine rasulullah, shine Khalilullah, shine awwalu shafi wa awwalu mushaffa, shine manzon Allah, shine bawan Allah, shine mafi daraja a dukkan halittun Allah, ba mai darajarsa, alaihi salatu wassalam. To ya yarda da waɗannan, to shine zaƙa tsamal iman.
Sannan mas'ala ta wato ainihin shida shine imanin nan wato yana da abin da ake kira wato haƙiƙa. Wa haƙiƙatul iman, ma huwa haƙiƙatul iman? An yaturka ma la ba'asa bi khawfan mimma bihi ba'as.
Na'am.
Idan imaninka ya kai ƙoli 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 ƙoli, ya kai ƙarshe, ya kai haƙiƙar imani, to abin da ba ma shi da amfani za ka bar shi don kai jawo maka rashin amfani.
Na'am.
Ba ma wai maganar saɓo ko laifi ba, a'a, abin da yake halal na ma in kaga zai ɓata ma lokaci, za ka yi amfani da lokacin ka yi abin da ya dace. To wannan shine mutum ya kai haƙiƙatul iman. An yi alama ma asabahu lam yakul li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakul yusibahu. Abu duk da ya same ka, ka san ba zai kauce maka ba. Abu duk da ya kauce maka, ka san ba zai same ka ba. To ulaika humul mu'minuna haqqan. Mutum ya kai wannan, ya kai koli kolin imani. To masu irin wannan fa Allah yake kira, ya ayyuhal ladzina amanu. Sai Allah ya ba da umarni. Abdullahi dan Mas'udi ya ce duk sanda muka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai mu karkade kunnuwanmu. Imma a ce ku yi, a cikin yin akwai alherin duniya da lahira. Wa imma a ce mu bari, a cikin barin akwai alherin duniya da lahira. To sai Allah ya ba da umarni ya ce an fiqu, ku ciyar, ku fito da dukiyarku ku bayar. Arzikin da Allah ya muku ku ɗauko shi a zo a taimaki addinin Allah da shi.
Mm.
Allah ya muku arziki na kuɗi, ya muku arziki, wasu arzikinsu na tsabar kuɗi ne, tsagwaron kuɗi, az-zahab wal fidda.
Mm.
Dama arzikin a cikin abubuwa 10 yake. Akwai arziki na wato shanu, wani arzikinsa shanu ne, yana nan da su garke garke, yana nan da su sanda sanda, ya san yawan matan, ya san yawan mazan, garke garke, sanda sanda, arzikin da Allah ya masa na shanu ne. Wani arzikin da Allah ya masa na raƙuma ne, raƙuma gare shi ga sunan garke garke. Wani arzikin da ya masa na awaki ne, wani arzikin da Allah ya masa na tumaki ne, mazansu da mata. Thamaniyatu azwaj.
Mm.
Allah ya bashi dangin nan 8. Wani arzikinsa na kayan noma ne, Allah ya masa arziki da wato gona, yana yin noma ya ci kuma ya siyar a ciki kuma ya bukatunsa. Ƙwararren, gogaggen, fitaccen, shahararren manomi ne, kuma ya yi arziki da noman.
Mm.
Sannan wani arzikinsa wato ainihin ƙwaƙwalwarsa ce, fasaha Allah ya bashi da dabara, da haka ba a ganin arzikin sai dai an taɓo shi a ji arzikin. Arzikinsa na ilimi ne, arzikinsa na fasaha ne, arzikinsa na kimiyya ne, arzikinsa na ƙere-ƙere ne, arzikinsa na iya sana'a ne, arzikinsa wata dabara ce da Allah ya bashi.
Mm.
Wani arzikinsa mulki Allah ya bashi.
Mm.
Mulkin nan kuma da shi ne arzikinsa, da shi yake ci, da shi yake sha, da shi yake aiki, da shi yake taimakon jama'a, da shi yake yin abin da zai shiga aljanna, da shi yake abin da zai wa kansa kyakkyawan suna da yabo da ambato har zuwa lokaci mai tsawo. Da wannan shine arzikinsa. Wani arzikinsa lafiya Allah ya bashi, gashi nan lafiyayye, ba shi da wani irin ciwo da kullum sai ya je asibiti, kullum sai ya sha magani, sai an fita da shi waje, sai an kwantar da shi.
Mm.
Wani duk arzikin da aka bashi ciwo ne yake cinyewa.
Ƙwarai.
Amma shi Allah masa arzikin lafiya, baya ciwo, ba in yana ciwo ma baya mai tsananin da sai an kai shi asibiti an kwashi kuɗi mai yawa. Arzikin lafiya Allah ya bashi. Wani arzikinsa ma imani da Allah da manzansa, shi ma ai arziki ne.
Ƙwarai.
Dan wani bai da shi ne ma babban arziki.
Mm.
Wani arzikin da Allah ya masa shine arzikin zaman lafiya, a inda yake ba tashin hankali, ba fitina, ba zubar da jini, ba rigima. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa indahu quti yawmihi fa ka'annama hizal lahu dunya bi hadafiriha. Wanda iwari gari a yankinsa ba a fitina, ba a rigima, ba a daru, ba a tashin hankali, ba ɗarɗar, ba fitina a yankinsa, to yana cin arziki.
Na'am.
Wanda iwayi gari jikinsa lafiya lau yana cin arziki. Wanda iwayi gari yana da abin da zai ci a ranar, to yana cin arziki. To duk waɗannan suna cikin arziki. To sai Allah ya ce an fiƙu, ku ciyar min ma. Wata hikima ta Allah bai ce duka ba. Al-infaq, wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai Allah ya ce anfiqu mimma. Malamai suka ce wannan aya ta min ɗin nan a tabi'idiyya ce. Ma'ana kakka ɗau dukiyarka duka ka bayar, amma ka ɗauki wani shashi.
Shashin nan zaka iya ba da 90% ka riƙe 10%. Zaka iya ba da 80 cikin 100 ka riƙe 20. Zaka iya ba da 50 cikin 100 ka riƙe 50 cikin 100. Kai in imanin ka ma ya kai, zaka iya bayarwa da duka. Sai ya zama min ɗin nan ba tabi'idiyya bace, bayaniya ce.
Na'am.
Ma'ana an fiƙo min ɗin nan sai ya zama bayani ne. Ana muku bayanin ma razaqnakum, abin da duk Allah ya baku ku ciyar da shi in kuna buƙata. To shi yasa sayyidina Abubakar ya kai matakin da yake ci da dukiyarsa gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a kawo gudunmawa, a kawo taimako. Abubakar ya je ya tattaro da jarin da uwar, ya kullo, ya zo ya zazzage. Lokacin gwalagwalai ne da azurfa. Ya zazzage. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce nawa kenan? Ya ce duka ne. Ya ce, ah, to iyalanka fa? Ya ce na bar musu Allah da manzansa. Allah zai kawo wata dabara da wata hikima da wata basira. Ka san shi mai arziki, arzikin daga Allah ne yake ba mutum arziki, sai kuma ya bashi dabaran neman arziki. Yanda za a ɗauko ɗan kasuwa guda biyar, a ɗebo waɗanda ba 'yan kasuwa ba guda biyar, a ce ku 'yan kasuwa nawa kuka mallaka? Kowa ya ce ya mallaki miliyan biyar biyar. Sai ce to kowa ya raba rabi ya ba wannan wanda bai iya kasuwancin ba miliyan biyu da rabi rabi. To waɗannan biyar da aka ba su miliyan biyu da rabi rabi, an ba su nawa kenan? Su kuma sun riƙe miliyan biyu da rabi rabi. To ka ba da shekara ka ga abin mamaki. Masu 'yan kasuwanci masu miliyan biyu da rabi rabi za ka je ka tara sun koma miliyan biyar biyar ɗinsu. Waɗannan masu miliyan biyu da rabin nan da aka ba su suka ganta a banza, in ba sa aka ci wani kafin wata ya dawo ko 2,000 ba shi da shi. Saboda wancan suna da ƙwaƙwalwar nema, suna da dabarun nema, suna da hikimar nema. Shi ko wannan hikimar kashewa gare shi, ba shi da hikimar nema sai hikimar kashewa. To tunda ya ga kuɗin a gabansa sai kawai ya sa su a gaba ya cinye. Da haka wani ya iya nema ya iya kashewa, wani bai iya nema ma bai iya kashewa ba, wani ya iya kashewa bai iya nema ba, wani kuma ya iya nema bai iya kashewa ba. Wani za ga ya tara kuɗi amma yunwa ce za ta kashe shi. Wani ya tara kuɗi bai ci ba, ya tara kuɗi bai sha ba, ya tara kuɗi ‘ya'yansa ba su ci ba, ‘ya'yansa ba su sha ba, matansa ba su ci ba, matansa ba su sha ba, iyayensa ba su ci ba, iyayensa ba su sha ba, danginsa ba su ci ba, ba su sha ba, maƙotansa ba su ci, ba su sha ba, musulmi ba su ci ba, ba su sha ba, kai dabbobinsa ma a rama suke, addininsa ma bai ci ya sha ba. Ya zamo mai gadin dukiya. Shine zaka ga da ya faɗi ruf ya mutu, sai ka ga ‘ya'ya suna yaƙe suna dariya. Na farko ana baƙin cikin baba ya rasu, ya kamata awa baba baƙin ciki ya rasu, sannan ana murna da ya matsa. Tun kafin a yi sadaka uku zaka ga an fara nashe-nashe da kuɗi. Ka zo za ka yi musu gaisuwa ka ce ya haƙuri, su ce haƙuri sai ma'aiki. Sai wa? Sai ma'aiki. Ba abin da ya shafe su, saboda mai gadin kuɗi ne ba mai kashe kuɗi ba. Wani kuma ya iya kashewa bai iya tara ba, ko nawa ka bashi ba zai aje ba, nan take zai kashe. Saboda shi fikirarsa ta kashewa ce, bai iya ajiya ba, bai iya tari ba, bai iya tanadi ba, bai iya kintsi ba, ba shi da tattalin kuɗi, da ya samu sai ya kashe. Shi kuma haka Allah ya shi. Wani kuma za ka ga Allah ya ba shi hikimar nema da hikimar kashewa. Ya san nawa in yana da kuɗi, ya san nawa ya kamata a kashe, zai ci, ya sha, ya sutura, ya magani, ya wa 'ya'yansa, ya wa matansa, ya wa iyayensa, ya wa maƙotansa, ya wa 'yan uwansa. Ka gama ya gina masallaci har da makaranta ya ba addini, yana taimakon addininsa. Kaga wannan shine ya sanya ake kashe kuɗi. Yas'alunaka madha yunfiqun, qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa banis sabil wa ma taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Allah ya buɗe ƙofa, kamar nan ayar bata faɗa a ina za a kashe kuɗi ba. Anfiqu mimma razaqnakum, a ina? Ba a faɗi hanyar kashe kuɗin ba, sai Allah ya buɗe hanya a can ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambaya ka ya za su ciyar da dukiyar nan. Da Allah ya ce anfiqu mimma razaqnakum, a ina za a kashe kuɗi? Sai ce qul ma anfaqatum min khairin falil walidaini. Ka ƙosar da iyayenka, ka ciyar da iyayenka, ka wa iyayenka sutura, ka kyautata wa iyayenka. Kun ga Allah ta'ala sai fara sa iyaye a farko.
Shi sa nake gaya muku, in kana da arziki ka faranta wa iyayenka rai, ka faranta wa babanka da babanka rai, ka kyautata babanka da babanka rai, ka jiyar da su daɗi, ka kyautata musu yadda suka yi maka, kamar bayani sagira. Wal aqrabina, al aqrab shaqiqanka, li abbanka, li ummanka, shaqiqan babanka, li abban babanka, li umman babanka, shaqiqan babanka, li umman babanka, li umman babanka, li abban babanka, duka waɗannan ka kyautata musu. ‘Ya'yanka da jikokinka, sama da kakanninka na sama, da ‘ya'yanka na ƙasa, da reshenka, da hawashi ɗinka, danginka, duk su ci wannan arzikin da Allah ya baka, ka kyautata musu ma kowa ya ɗanɗana. In suka ɗanɗana ma za a rage hassada, za a rage baƙin ciki, za a rage sa ido. An fi min ma razaqana qul ma anfaqatum min khairin falil walidain wal yatama.
Khairi.
Allah ya ce a ƴan wa maraya. Allahu akbar. Duk abin da Allah zai sai ya saka maraya. Allah yana tausayin maraya. Wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin. Ma afa Allahu ala rasuli min ahli alqura falillahi walirrasuli walizul qurba wal yatama wal masakin wa bani sabili kay la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل وابن السبيل فريضة من الله. Duk inda za a kashe kuɗi Allah sai da ya faɗa a fara gina mutane, a gina ɗan adam, a gina addini, a gina ƙasa, a koyi sana'a, a koyi neman kuɗi, saboda addini sai da ilimi, sai da kuɗi. Abubakar Siddiq mai kuɗi ne, Nana Khadija mai kuɗi ce, da kuɗinsa aka fara assasa musulunci. Manzon Allah mai ilimi ne, wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima, kuma mai arziki ne, mai kuɗi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fadlullah.
Wa wajadaka ailan fa aghna, shi mawadaci ne, shi manzon Allah mawadaci.
Aghna.
Kun san mawadaci shine wanda zai ɗauki nasa ya baka shi ya haƙura. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu.
Ka'annaka. Allah.
Iza lam yajid fi kaffi fi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu.
Hakan.
Huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falijjatuhu al-ma'rufu wal birru sahilu. Wa iza ji'tahu, idan ka zo tambaya, ka zo roƙo, ka zo nema, wajadtahu mutahallilan, sai ka same shi yana fara'a. Waye tsakanin mai karɓa da mai bayarwa, waye fi fara'a?
Mai karɓa.
Mai karɓa. To shi mai bayarwa ne yake fara'a. Ka annaka tu'tihi allazi anta sa'iluhu, kamar ka zo ka bashi abin da ka zo nema, kamar kai ka kawo, yana murna. Kamar yadda wani tabi yake cewa duk ranar da na wayi gari ban ga mai buƙata a ƙofar gina ba, na san musifa ta faɗo min.
La ilaha illallah.
Duk ranar da aka wayi gari babu wanda ya sallama da ni ya ce ina neman taimakon kuɗi ko ina neman fatawa akan wata matsala, ya ce to na ranar ina cikin musifa. Da na san Allah baya turo maka mai buƙata sai yana son ka da alheri. Baya turo maka mai tambaya sai yana son ka da alheri.
Allah.
Kaji yadda suka fassara. Mu ko mun fi son a ba mu, suka sun fi son su bayar. Bisa aka ce da masu bayarwa da yawa, masu karɓa kaɗan. Za kuma a zamanin da masu karɓa da yawa, masu bayarwa kaɗan. Al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Wabda bi man ta'ul. Saboda haka infaki Allah ya ce mimma razaqnakum. Sannan arzikin ashe ba naka ba ne akramakallah. Da ya ce mimma razaqnakum, ashe ya ce Allah ya ce abin da na baku. Ku ciyar daga abin da na baku. Ashe ka ciyar da dukiya ka mai da ita ne ga mai ita.
Mai ita.
La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya yawmun.
Min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut.
Yati ahadukum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Saboda lokaci ne in Allah ya baka dama ta arziki ta kuɗi, ka yi amfani da shi ka taimaki kanka, ka taimaki al'umma, ka taimaki addini. Sai Allah ya ce to razaqnakum, wanda ne muku arzikinsa. Kaga idafatul rizq ila malikihil haqiqi. An jingina dukiya zuwa ga ainihin mai ita shine Allah.
Bai ce kuɗinku ba, sai ya ce ku ciyar daga kuɗina, ku ciyar daga arziki na, mimma razaqnakum, wanda na ba ku.
Mm. Mm.
Ashe Allah ne ya ba ka, kuma ya ce kai ma ka bayar. In ka ƙi bayarwa sai ya ɗauke ka ‘ya'yanka su bayar, su ci su bayar. Na'am. Sai ce min ƙabali, wannan ku yi shi kafin an yi atiye yawmun, wata rana ta zo. Ku ciyar kafin wata rana ta zo. Wace rana ce?
Yawmun la.
Yawmun la bai'un fihi, ranar da ba ciniki. Kaga a duniya ana ciniki. Ciniki kala nawa ne? Ciniki kala uku ne. Akwai thamanani, kuɗi da kuɗi, kamar canji, ka ba da dala a baka naira. Allah sarki hajiya naira. Wato muna yara da aka tura ka wafa sai ka je ka ba da naira ɗaya sai a baka dala kuma a baka sile biyu a kai. Wato ita hajiya naira da ta fi daraja akan dala.
Na'am.
Ana nan sai suka zo daraja ɗaya, naira ɗaya dala ɗaya. Ana tafiya sai aka dawo naira 2 dala ɗaya, naira 3 dala ɗaya, naira 4 dala ɗaya, naira 5 dala ɗaya. Haka zo naira 10 dala, aka zo naira 20 dala. Ana inna lillahi, naira 20 dala ɗaya. Sai aka zo naira 100 dala, aka dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, dala ɗaya da naira 100. Ana nan sai aka zo naira 200 dala, naira 300 dala, naira 400 dala, naira 500 dala ɗaya, naira 600 dala ɗaya. Har aka zo naira ɗaya dala ɗaya, sai ka ba da naira naira har guda 1000. Sai ka ba da naira guda 1000 sannan za a baka dala ƙwaya ɗaya. Ana nan ana tafiya sai gashi har sai da aka yi zamanin da sai ka ba da naira 1,900 sannan za a baka dala ƙwaya ɗaya. Ƙiris ya rage ya zama 2,000 na naira shi yake yin daidai da dala ƙwaya ɗaya tak.
Ya zama 2000.
Karamakalla. Hajiya dala farashinta ya faɗi, mutuncinta ya faɗi, darajarta ƙimarta ya faɗi. A ce sai an haɗa irinta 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 har guda 1,500 da ko 90 ma kafin a baka dala Amurka ƙwaya ɗaya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah shi ya san me ya faru. Saboda haka bai shine thamanani, kuɗi da kuɗi.
Sama na. Mm.
Sai kuma wato bai na kadara da kadara shine ka ba da me iwadani, ana kiransa iwadani, shine bai'ul muqayyada.
Mm. Kaya. Na'am. Mm.
Da can kafin kuɗi sai ka ba da
Ba ni gishiri.
ba ni gishiri in baka manda,
Mm.
sai ka ɗauki gero ka tafi kasuwa ka aunar ka siyo gyaɗa. Shi ga gyaɗa sai ka ba da gero a baka na daidai gyaɗarka. Kaga wannan shine a bai'ul muqayyada.
Mm.
Sai kuma bai'ul iwad da thaman shine wanda aka fi yi, ka ba da kuɗi ka zaɓi abin da kake so ka siya.
Mm. Mm.
To shi sa Allah ya ce to koma wani kalar ciniki ne dai babu shi a lahira.
Subhanallah.
Tabadulu malin bi malin ala sabilit taradi, ka ba da kuɗi, ka ba da kuɗi a baka kuɗi, ko ka ba da wani abu a baka wani abu, ko ka ba da kuɗi a baka wani abu bisa kowa ya yarda. To shine ciniki. Allah ya ce to babu shi a lahira.
Mm.
Ma'ana babu fansa, babu wani abu da za a ce gashi naka ne ka bayar Allah ya fanshe ka ba za ka shiga wuta ba. To kai amfani da dama tun a nan duniya kafin yawmu la bai'un fihi. Sannan na biyu, wala khullatun, babu wata ƙauna da za ta wa mutum amfani in ba al-akhillau yawma izin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina.
Ba'd. Illa al-muttaqin.
Duk wasu masoya a ranar alkiyama soyayya ta tarwatse sai wacce aka yi ta akan tsoron Allah. Me yasa aka kai khulla? Saboda a duniya masoyi kan ci amfanin masoyi. Wani kawai yana ƙaunarka kana ƙaunarsa sai ya ta amfanar da kai, ya ta taimakonka, ya ta tashinka, ya baka ilimi, ya baka kuɗi, ya baka gida, saboda kawai ka tambaye zai ce ƙauna ce.
Mm. Mm.
Kaga ashe ana cin moriyar ƙauna a duniya.
Ana cin moriyar ƙauna a duniya. To sai Allah ya ce to in akwai ranar da za a zo ƙaunan ma ba za ta yi amfani ba. So da haka tun yanzu ka nemi abin da zai cece ka a nan duniya a gaban Allah ranar alkiyama. Wala shafa'atun, sannan babu alfarma sai da izinin Allah. Ba wani wanda zai shige ma gaba ya maka alfarma idan ba Allah ne ya bashi izini ba. Waɗannan abun guda uku duk ana cin moriyarsu a duniya. Bai'un, siye da siyarwa. In Allah ya ga dama ta hanyar bai'u sai maka arziki. Akwai wani ya gaya mu ya ce kai malam, ai wannan magana ko ba hadisi ba ne, to ni na ganta aikace. Da aka ce tis'atu a asharin rizqi fit tijara, kaso 90 na arziki yana cikin kasuwanci. Ya ce wallahi malam ni ban sai wato sai na ga abin aikace. Ya ce wani ne ya zo ya tilasta mu in sai wata gona, na siye ta miliyan 10. Miliyan 10 ma dai ni ji nake kamar dai na matsu, kawai dai siya ne. Ya matsa min, ka siya za ta yi amfani, ka siya. Ya ce na siyi gonan nan miliyan 10. Ya ce ana nan ana nan ba a yi shekara ba sai wani kamfani suka zo suka ce suna son wannan gonar za su yi kamfani a gurin. Tayin farko da suka yi miliyan 100. Tayin farko miliyan 100. Lokaci ce ba a yi shekara ba har ya ci miliyan 90. Haka wani yake gaya mun ya ce kai malami ma na ga irin wannan mamakin. Ya ce 1995 aka siyan min da wani fili a Abuja. Ko miliyan 25 ne ko dai tsakanin dai nan zuwa 30. Ya ce filin, ya ce 2007 wasu ka zo suna son filin, farko tayin farko miliyan 1000 suka taya. Miliyan 1000 a karama kalla. Miliyan 1000 fa, 1 billion. Tab, ashe kaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ne, wato da hadisi ne, ku nemi arziki a cikin kasuwanci. Bisa kaga mai arzikin duniya na farko da na biyu da na uku da na huɗu da na biyar da na shida da na bakwai har zuwa na 10 duk 'yan kasuwa ne. Mai arzikin Afirka wanda ya fi kowa arziki a Afirka ɗan kasuwa ne. Mai bin sa a arziki ɗan kasuwa ne. Wanda ya fi kowa arziki a Najeriya a zahiri ɗan kasuwa ne a karama kalla. Ashe kawai a shiga kasuwanci a nemi kuɗi. Na'am? Bisa Allah ya ce an fi ƙumin mara zaƙanakum, ku ciyar daga arzikinku. Yanzu ranar da aka yi flag off a Kano, Alhaji Aliko Dangote ya zo ya sanar cewa zai raba shinkafa buhu 10 kg miliyan 1 a Najeriya, over 17 billion naira. Za a raba 'yan Najeriya su ɗan mai da makoshinsu. A Kano aka ba mu buhu 120,000. Muka yi house to house. Malam wani da aka miƙa masa buhun nan fashewa ya da kuka. Nan Gombe ma jiya muka ƙaddamar aka raba buhu 25,000 a nan Gombe. Jiya aka ƙaddamar ƙungiyoyin makafi, ƙungiyoyin guragu, ƙungiyoyin kaza, ƙungiyoyin kaza, masallatan kaza, asibitoci, kurkuku. Duk kowanne aka faɗi abin da za a ba su. To kun ga haka dukkan jihohin nan 36. Saboda akwai arzikin. Yanzu rana ɗaya ka fitar da 17 biliyan ka ce a sai shinkafa a raba mutane. Kuma kuɗin nan ba daga ajihun gwamnati ba fa, daga ajihunka na kasuwanci. Sauran gwamnoni ala saka musu da alheri duk da suka yi waɗannan abubuwan, amma daga ina suka ɗebi kuɗin? Daga ajihun gwamnati suka ɗiba suka kyautata mutane. Amma shi daga ajihunsa ne na ɗan kasuwa a karmaka. Shi inda arziki Allah ya hore maka malam, kai ta aikin alheri. Yanzu addu'ar da ya sha da abubuwan da aka yi masa, kamata a ce duk wata ma ya irin wannan. Inda duk ya ji mutane sama da miliyan 50 da suka amfana da wannan shinkafar tasa, da zai duk interview da su a faɗin Najeriya ya gani, wallahi sai ya ga duk wata ya kamata ya ware 17 biliyan ya irin wannan aiki. Saboda irin addu'a da mutane suka yi masa da fatan alheri da suka yi masa. Wani fa a ciki tsagin dabino ya bayar, amma Allah ya karɓa sai ya sa shi a aljanna. Kanka ce to mu ina muke da 17 biliyan, ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ka tsagin dabino in shi gare ka ka bayar, Allah sai ya raba ka da shiga wuta.
Shi ma kuma so yake kai shiga wutar. Kai ma Allah ya ga dama ya karɓi tsagin dabinan ka, sai ya fitar da kai daga wuta, ya hana ka shiga wuta. So da waɗannan abubuwan guda uku, bai'un, khullatun, shafa'atun, ana cin moriyarsu a duniya. Sannan hulla, soyayya tana amfani a duniya. Shafa'a, alfarma, connection. Shine connection. Yanzu da kayi karatu neman ka ake yi, ko? Yanzu kai karatu kai kake neman aiki. Da ku kafin ka gama karatu ma an zo an neme ka cewa da ka gama da Allah muna son ma'aikata, har ma sa ake da Allah ana neman ma'aikata. To yanzu aikin ma bayan ka yi karatun ka samu digirin, to samun aikin ma sai kana da connection. Akwai wata ma'aikata da wani ya zo ya same ni ya ce, malam da Allah ina son in samu aiki a ma'aikata kaza, ya faɗi ma'aikatar. To babban mai kula da ma'aikatar na Najeriya gaba ɗaya, na sa aka kira shi a waya, na ce ina da candidate guda ɗaya. Ya ce to yanzu an kai majalisa, sai an gama kasancan sannan mu ma ɗan gutsuro mana, ni ma ɗan gutsuro, to ni ma ɗan wanda aka ɗan gutsuro mun, ni ma malam zan samu ko mutum ɗayan ɗan gutsura maka. Kaga connection kenan ya fi komai a Najeriya, ya ma fi karatun. Kana da connection, ko ka yi karatun baka da connection sai ka zauna a nan. To da ka alfarma ga tana a duniya barjak, ka san wane ko ka san wane, haka ma za a ce maka ba wanda ka sani. Akwai wani kuma da aka ce ana ɗaukan aiki a wata ma'aikata, ya je wajen interview Jos, sai bugo min waya ya ce malam don Allah na yi amfani da sunanka. Na ce me za ka yi, cuta za ka yi ko? Ya ce wallahi ba cuta zan ba, bari ma ka ji. Ana zuwa kansa sai ya ce Sheikh Malam Daura ne ya turo ni. Sai kuma mutum ya ce ka takardun, ka takardun, kawai sai ya kai masa ti ya ce an ɗauke ka. Shi ban san shi ba, wanda ya ɗauke shi shi ma ban san shi ba. Sai ya ce to gashi ku gaisa. Ya ce a ai ce da Allah ku gaisa, salamu alaikum, ku gaisa lafiya alhamdulillah, to malam ba komai ba komai. Nace to mun gode mun gode. Haka wasu ma'aikatan shara, ana ɗiban ma'aikatan shara, sai wasu mutane suka je gurin ana ta bin layi, sai suka ga abun ba sai wanda ka sani, kowa sai zuwa yake da takarda da sunan mutum uku, da takarda da sunan mutum biyar. Ko mutane sai suka koma gefe, sai suka yi mutum kunga wani malami ne muke ga a ɗan nan gurin da ana ɗan abin nan ɗinsa, suka ce malam Daura. Kawai suka haɗu suka haɗu suka haɗu, kawai suka rubuta, sai kawai suka kai takarda suka ce wa mai abin nan ɗin, kai ka gaya musa malam Daura ne ya turo mu. Aka ce a to ku shigo. Suka kai takarda aka rubuta aka ce an ɗauke su. Sai suka bugo min waya suka ce malam da Allah mun bugo mu ba da haƙuri. Na ce me ya faru? Mun bugo mu baka haƙuri malam. Na ce me ya faru? Suka ce wallahi wani guri muka ji ana ɗiban ma'aikatan shara, kuma muka ga sai an san mutum, mu kuma wallahi ba wanda muka sani. Kawai mu muna jin wa'azinka kawai sai muka ce mun san ka, kai ka turo mu. Ko muka ci sa'a wanda yake gurin ya ga darajar ka, ya karɓi takarda ya ce ya ɗauke mu. To shine muka bugo mu yi godiya. To kaga wannan abin ya zama ruwan dare a Najeriya. In ka san wane ko kana tare da wane ko kuma ka ci sa'a ka faɗi wanda ake ganin ƙimarsa a gurin. Na ce to ka kuma ku je ku faɗi wani gurin kuma a ƙi ɗaukar ku saboda ni kuma. To saboda haka waɗannan abubuwan guda uku, bai'un, hullatun, shafa'atun, duk suna yin amfani a duniya. Amma idan aka sami hulla an yi ta don Allah, to tana yin amfani a lahira. Idan aka samu bai'un an yi shi don Allah, yana amfani a lahira. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim? Shin ba na nuna muku wani kasuwanci ba da idan kuka kulla shi Allah zai tseratar da ku daga wuta? Inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya kulla ciniki da muminai, ya siyi rayukansu, ya siyi dukiyarsu, zai musanya musu da aljanna. Kun ga anan kasuwancin da aka kulla shi da Allah, to shi zai yi amfani a lahira. Da haka da yace la bai'un, akwai qira'an la bai'a, akwai qira'an la bai'un, akwai la bai'a. Ma'ana bai'un duk da ba a kulla shi dan Allah ba, amma wanda aka kulla dan Allah za a ga amfaninsa. Fama rabihat tijaratun wa ma kanu mutadina. Wanda ya kulla cinikinsa ba akan tauhidi ba, Ba akan imani ba, ba akan ƙaunar Allah da biyayya ga manzon Allah ba, to wannan fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadina. Wala khullatun, ba wata soyayya mai zurfi. Ita ainihin kulla, asalin kulla wato ƙauna ce zuzzurfa, shi sa ake kiranta badaɗayi, ana kiransa badaɗayi. So da malamai sun ce ita soyayya tana da matakai kusan guda 60 ma da yanka Ibn Qayyim ya kawo a cikin littafin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina. Kuna nan kuna karanta tafan soyayya. Malam Ibn Qayyim ya wallafa littafi akan soyayya. Malam, baka karanta wannan littafin ba, baka san ma meye soyayya ba. Ibn Hazm ya rubuta littafi akan soyayya, Ɗauqul Hamama. In baka san karanta wannan littafin, baka ma san meye ƙauna da soyayya ba. To a ciki sun kawo soyayya tana da matakai har guda 60. Wanda ya fi shahara su ne guda 13. Takan fara da hawa. Menene hawa? Shine mailun nafs. Zuciyarka ta karkata zuwa ga san wani abu, bata gama sansa ba amma ta ɗan karkata zuwa gare shi, shine hawa. Daga nan sai a faɗa sabwa. Sabwa shine Allahu wal gazalu bainal muhibbina, tsakanin masoya. Mutum yana son matarsa ko mace tana son mijinta, suna gazlu, ma'ana ana jefa kalmomi, ya wacce kaza, ya wanda kaza, ya wacce kaza, ya wanda kaza, tun ana faɗan na gaskiya har su ƙare a faɗa na ƙarya. To wannan shine an fara sabwa kenan. Daga nan sai a koma shagafu, qad shagafaha hubba, shine mulamasatul hubbi li gisha'il qalb. Zuciya ta wato soyayya ta burin ƙasa har ta yi ciko, ta tarar da murfin zuciya.
Na'am.
Zuciya ta fara cika da ƙauna, to sai a ce qad shagafaha hubba. Daga nan sai a koma wajdu. Shi wajdu shine ishtigalun nafsi bil habib. Ka zauna baka tunanin komai sai masoyiyarka, ki zauna baka tunanin kowa sai masoyinki. Soyayya ta shigar da kai wani yanayi, ka zauna kawai ba ci ba sha, kai ta ramewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Kai ta kanjamewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Kai ta bushewa, a ce me dalili, ka ce soyayya ce. Ka zama tsila, idan kai zazzaro, kai wuki-wuki da kai, duk kuma soyayya ce ta ja maka haka. To wannan shine ka fada cikin wato wajadu kenan. To sai kuma daga nan ta biyar, alkalaf. Alkalaf shine shiddatul wala'i bil habib. Soyayyar da kake masoyi ta kai ba za ka iya zama ba sai ka neme shi. Shi yasa aka ce wato majnuni Laila. Wataran sai ya zo ya wuce ta gaban wani yana sallah, fiwu ya wuce ta gabansa. Sai mutumin bayan ya yi sallama sai bi shi da gudu ya ce, kai wani irin mahaukaci ne kai, ina sallah ka wuce ta gabana, baka san ba a wucewa ta gaban mai sallah ba? Yace ya haƙuri, ya haƙuri, wallahi ban ganka ba, saboda tsananin soyayyar da nake wa Lela ban ma ganka ba. Yace amma kai ka ganni. Yace na ganka. Yace to sake sallaka.
Bata yi ba.
Dan da san da kake wa Allah ya kai inda ya kai, ba za ka san wani ya wuce ta gaban ka. Ni da nake tsananin san Lela ban ganka ba, amma kai da kake san Allah ka gani. Yace ka sake sallah.
Gaskiya ne.
An ce akwai tabi'in da Urwatu bin Zubair sai ya samu ciwo a kafarsa, Imamu Zahabi ya kawo a cikin siyar. Ya samu ciwo a kafarsa, ciwon ya yi tsanani, ya kama hanya za shi Sham ne, ya samu ya gamu da ciwon a hanya, sunansa Arada ciwon. Yana zuwa kafin ya je kafar ta kumbura. Mu'awiya ya sa aka nemo masa likitoci, suka duba kafar na, ya ce ko nawa a kashe a samu masa lafiya. Suka ce wallahi kafar nan sai dai a yanke ta. Ba yadda za a ce, ba yadda za a sai dai a yanke ta. Sai aka tambayi 'ya'yan Urwatu, to yanzu a gaya babanku? Suka ce a kar ku gaya masa za a yanke kafar, ku bari ya tada sallah sai ku yanke. In yana sallah baya jin suka, baya jin sara, baya jin ɗumi, baya jin raɗaɗi, baya jin zogi. So da haka sai da aka bari Urwatu ya tada sallah, sai masu aikin cire kafa suka zo suka auna inda za su yanke, irin yankewar da ba sai an sa an kashe gurin ba. Aka kama yankan kafa, yana sallah, aka dinga yankan kafa ana tsana jini, ana yankan kafa ana tsane jini, sai da aka cire kafa kawai sai yiwu zai fada, aka tare shi. Sai ga ya me ya faru? Aka ce ai dama kafa ka ce ta lalace, to.
To shine aka ce za a yanke ta, amma ana so a yanke ta baka ji zafi ba, to a bari sai ka tada sallah. In ka shiga wannan baban sai a ce ka sake sallah. Akwai sahabin da ya tada sallah yana karanta Suratul Kafi, aka harbe shi da kibiya ta cake masa a kafa, aka sake harbinsa da kibiya ta cake masa a kafa, sai da aka kibiya uku, amma ya ci gaba da karatu, ya ta ci gaba da sallah. Abokinsa da ke bacci yana jiran lokacin gadinsa ya yi, sai ya ji shi yana muryarsa tana canza, yana farka ya ga kibiya uku a jikinsa, ya ciccire kibiyoyin ya ɗaure masa gurin jinin. Bayan ya ƙarasa sallah ya ce, me yasa baka tsaya ba, me yasa baka tashe ni ba? Ya ce, daɗin surar da nake karantawa ne ya ɗauke min hankali, shi yasa raɗaɗin sai ya shiga cikin soyayyar Allah, sai kawai aka shanye shi.
Allahu akbar.
Yasa suka ce annaharu lil jasad wal layli lil ruh. To idan soyayya ta shiga wani yanayi takan haifawa da mutum wannan. Sai najwa, shine shiddatul wajdi, shine mutum ya sami tsananin baƙin ciki har ya zamo yana bin ɗaifil habib, wato aka fara ganin kurwan masoyi. In wani ce kai ba ita bace, tana ba shi ba ne, duk wanda ta gani kawai ya juye ya koma irin wanda take so, duk wacce ka gani ta juye ta koma irin wacce kake so, saboda tsananin soyayya har ta fare maka kurwa, ta fare maka fatalwa. To wannan shine in mutum ya kai wannan ya kai wannan. Daga nan sai ashauqu. Ashauqu shine nuzu'un nafs ila alhabib, kawai ka tashi ka tafi wajen masoyinka. Shi sa wani ya ce, ala ayyuhal ushaqu billahi khabbiru idza ishtadda al-ishqu lil fata kayfa yasna'u. Yace daru hawahu summa yaktumu sirrahu wa yasbiru fi kulli al-umuri wa yahda'u. Yace laqad hawala sabara al-jamila wa lam yajid lahu siwa ghayra qalbin fi sababati yajza'u ila idza lam yajid fi kaf abin nan menene yake cewa? Yace wato soyayya ce ta kai masa matuƙa kuma baya son ya bayyana soyayya, shine gaya masa cewa walaysa lahu indi sirrul maut anfa'u. Yace sami'ina summa mitina wa ballighu salami ila man kana lil wasal yamna'u. Ya faɗi ya mutu a nan. Soyayya ce ta kashe shi. To idan baka kai matsayin da soyayya za ta kashe ka ba, to baka kai wannan matsayin ba. Sai kuma alwasabu shine shiddatu alamul hub, wato soyayya ta kai tana mara daɗi, irin mutu ya kamu da ciwon so, ba fa irin na littafi ya wacce na kamu ba, wani abu da ka kamu da shi face ulcer so, ka gane ulcer so ta kama ka, wato abin nan menene, hawan jinin so ya kama ka, ciwon shuga na so ya kama ka, ciwon kai na so ya kama ka, kuma na gaskiya ba irin na fim ba irin na drama ba. To shine ka kai wasabu kenan a cikin soyayyarka. Sai wood shine alhubbul khalisur raqiq, soyayya tatacciya wadda babu ƙarya a cikinta. Waje ala bainakum mawadda, sai an kai wannan ake aure. Waje ala bainakum mawadda, tsananin soyayya ta gaskiya wadda babu cuwa-cuwa a cikinta, ita ake so a yi aure a kanta. Ma duk waɗannan ba a kai ga wannan ba, to aure sai ya zama an samu soyayya irin wannan. Waje ala bainakum mawadda shine alhubbul khalisur raqiq. Daga nan sai hulla, ita wannan shine al-hulla tauhidu wada'il habibi fi makanihi la sharika lahu fihi. Ka ɗauki masoyinka ƙwaya ɗaya tak ko biyu ko uku, ka ba su wani matsayin da babu wanda ya kai wannan matsayin. Shine matsayin da Allah ya bawa Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wattakhazallahu Ibrahima khalila. Don ka kai mutum wanda yake cewa qala khalili, inji Abu Huraira, wanda nake tsananin so. Wato in mutum ya kai hulla tsakaninka da mutum, za a iya harbo bindiga ka sa gabanka ta same ka, za a iya kawo sara ka tare. Wato fidaka abi wa ummi, sai an kai hulla ake yin ta. Ka ce babana da babata da raina wa nafsi fidaka, zan iya fansanka da raina da na iyayena. To wannan shine hulla. Sai garam, shine shiddatu ta'alluqi bil habibi fala yumkinu takhallusu minhu. Shine garam. Wato garam wani irin nau'i ne na soyayya wanda ka kai ma in baka ga masoyin ba sai ka faɗi ka mutu. Sai zaka koda sura ne ko hoto ne ko kuma ka tsaya kai ta kallon masoyin da ya ɓace shikenan sai ka faɗi ka mutu. To sai na ƙarshe tatayyumu. Shi tatayyumu Shine an yastawliyal hubbu alal habib. Soyayya gabaki ɗaya ta mamaye ka, ta shanye ka, ka nutse a cikin kogin soyayya. To shi ne tatayyumu. To sai na ƙarshen wanda ba a so mutum ka shine alhuyamu.
To.
Shine aljununul khalisu fil hubb.
Subhanallah.
Soyayya ta haukata ka a kai ka gidan mahaukata. Shine ƙarshe. Wala shafa'atun. Allah ya ce babu ceto sai wanda aka nema da izinin Allah. Ceto kala uku ne. Akwai ceto a duniya, akwai ceto a lahira. Na lahiran kuma akwai ashafa'atul musbata, akwai ashafa'a manfiya. Duk ceton da Allah ya ba da izini to za a yi shi, wanda Allah bai ba da izini ba, ba za a yi shi ba. To wannan shine kenan ayoyi 30 a cikin Alkur'ani da suka yi maganar ceto. Za ga wasu suna tabbatarwa, wasu suna korewa. Masu tabbatarwar suna tabbatarwa ne da sharaɗi uku: ridahu an shafi, ridahu anil mashfu, iznuhu ta'ala. Sai Allah ya yarda da mai yin ceton, sai ya yarda da wanda za a ceta, sai ya ba da izini. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi.
Illa
So mun je kan waccan aya ta Ayatul Kursi, za mu kawo guraren da Allah ya maganan ceto wanda aka tabbatar da kuma ceto wanda aka kore da bambancin su. Wal kafiruna humuz zalimun. Allah ya ce kafirai waɗanda suka kafircewa Allah fa su ne azzalimai. Inna shirka la zulmun azim. Ba wani ya ce mun gode wa Allah ya ce wa zalimuna humul kafiruna ba, ya ce wal kafiruna humuz zalimun.
humul kafir.
Hakikanin azzalimai wanda suka cuci kansu su ne wanda suka kafircewa Allah. Kenan dukkan kafiri azzalimi ne, amma ba dukkan azzalimi ba ne kafiri.
Kafiri.
To mun gode wa Allah, Allah ya raba mu da kafirci da zalunci baki ɗaya.